بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma badu, yan uwa masu albarka, barkamu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri namu na musamman, shirin da muka sanya matake da tarihin farin jakada a cikin 'yan mintuna. Kamar wanda suke biye da mu a baya, mun yi guda shida, wannan kuma ita ce haɗuwanmu da ku ta bakwai, wato darasi na bakwai kenan a cikin wannan shiri mai albarka. A har kullum, kamar yadda muka sani, a manufar shirin shine fito da darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta fuskan saninsa da kuma riko da abin da ya zo da shi na shari'a, wanda ya ba mu daman yin shimfiɗa tun daga annabawan da suka gabace shi, wanda muna kan hanyar mu ta gangarowa, wanda za mu iso har zuwa ga zamaninsa, mu shiga gidansa, mu shiga ɗabi'unsa, mu ga mu'amalarsa. Saboda daga cikin abubuwan da yau suke haifar mana fitintunu a cikin duniyar musulunci akwai rashin sanin haƙiƙanin wane ne ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma rashin muhimmantawa da riƙo da aiki da abin da ya zo da shi na shiryarsa sallallahu alaihi wasallam, wanda ba makawa duk wanda ya san tarihinsa dole zai kaunace shi, zai so shi, ko da baya son shi zai ki shi, sai dai ki shi saboda son rai, amma ba wai dan in ya ji abin da yake ya tabbata daga cikin tarihinsa ya gane cewa ba shi ne wanda cancanta a bisa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ji tarihinsa lalle zai sha'awarsa, kuma zai so ya koyi da rayuwarsa, matuƙa yana so ya ga haske a rayuwarsa ta duniya da ta lahira. A yau a wannan gaban za mu magana ne akan abin da ya shafi ƙauna da soyayyen da ke tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi Isa alaihi salam. Waɗanda suke ikirarin biyayya ga Annabi Isa alaihi salam su ne Kiristoci a yau, kuma da yawa wasu suna da gurguwan fahimta game da shi, musamman waɗanda ba sa karatu daga cikinsu. Suna fahimta an sa musu adawa da ƙiyayya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ba komai kai su gaga face rashin sanin nagartacciyar alaƙa ta gaskiya da take tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Annabi Isa alaihi salam. Wanda kuma kamar yadda muka sani a musulunci, Allah maɗaukin sarki ya gaya mana cewa la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba a bambancewa tsakanin manzanni, ko da akwai fifiko na matsayi da daraja a tsakaninsu, amma ba a kore wani. Wanda daga cikin adalcin musulunci ne ma har ya iya halasta idan yanayi ya kama wanda yake musulmi ya auri wacce take Kirista ta gaske, Ahlul kitabi, wanda ta yadda da Annabi Isa. Wannan muna faɗa idan hali ya kama, kila buƙatuwa ta iya kai ga haka ɗin. Ma'ana, daga cikin adalcin musulunci da ya halasta wannan shine ita kaga ba za ta zo ta ga an bambanta Annabi Isa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin gidan musulunci ba, kamar yadda abin saɓanin haka ne inda a ce an halasta ma mace musulma ta aure wani wanda yake Kirista ne, kaga za ta ji zagin Allah a gidan, za ta ji jingina ma Allah da, kuma za ta ga tauye darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ke nuna sauran addinai ba samu daidaito ba kamar yadda addinin musulunci ya samu. Mun faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ƙauna ta musamman zuwa ga Annabi Isa alaihi salam, wanda kenan Kiristoci suke kiranta da suna Jesus Christ. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Imam Bukhari da Imam Muslim yake cewa ni ne mafi cancanta ga Annabi Isa ɗan Maryam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ni ne mafi cancanta ga Annabi Isa, domin mu annabawan Allah misalin mu ita ce mutanen da suke uba ɗaya uwa kowa da tashi, uba ɗaya kowa da tashi, ma'ana asalin su ɗaya ne ta fuskan aƙida, ta fuska abin da Allah ya aiko su da shi na tauhidi da kaɗaita Allah maɗaukakin sarki. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin abin da ya cancantar da ni in zamto mafi dacewa da Annabi Isa shine ba a samu wani annabi ba tsakanina da shi, babu wani annabi da ya sha makance aiko Annabi Isa da aiko ni, ma'ana ni ne wanda aka aiko ni kai tsaye bayan tafiyan Annabi Isa alaihi salam. Wanda wannan ke ƙara nuna mana cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai kusanci da ƙauna tare da shi da Annabi Isa alaihi salam. Yana da kyau duk musulmi ya san da wannan, kuma ya gane musulunci ba yana hantaran Sauran annabawa ne da manzanni ba. A'a, musulunci yana maraba lale. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da alaka mai kyau, kyakkyawar alaka nagartacciya da sauran annabawa, wanda wannan yasa ne ma a wani wurin, a wani hadisin na Bukhari da Muslim din har wa yau, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya shaida babu abun bautawa bisa cancanta face Allah shi kadai, kuma ya shaida cewa lallai manzon Allah sallallahu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawa ne kuma jakada ne na Allah, sannan Annabi Isa dan Maryama wato jakada ne na Allah, manzansa ne, kuma kalma ce ta Allah da ya jefa ta da ruhinsa. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi ya ce kuma ka yarda aljanna gaskiya ne, ka yarda wuta gaskiya ne, to Allah ya ɗaura ma kansa, ya maka alkawari cewa zai shigar da mutum aljanna gwargwadon abin da yake kai na aiki. Ma'ana, idan mutum ya yarda da wannan abubuwa da muka zayyano kuma ya tashi ya aiki irin aikin 'yan aljanna din, da sannan Allah zai shigar da shi. Ka duba ka ga yadda Allah ta'ala ya gwama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi Isa a cikin wannan hadisi, ta yadda ya ce ka yadda da Allah, ka yadda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka yadda Annabi Isa dan Maryamu ruhi ne, kalma ne na Allah da Allah ya jefa su zuwa ga Maryamu. Wannan Allah zai shigar da mutum aljanna gwargwadon abin da yake kai na aikinsa. Kaga wannan yana nuna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi Isa. Irin abin da ya kamata musamman waɗanda suke mabiya addinin Kiristoci su fahimta kenan, su gane cewa in har sun yarda da cewa Annabi Isa baya nan, duk da mu mun imani zai dawo, amma in har sun gamsu cewa baya nan, to zai kyautu su gamsu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ci gaba da aikin manzanci a bayansa. Tunda sun yadda baya nan, to aiko bai daga cikin adalci a bar duniya haka nan. Subhanallah, wanda Allah ta'ala cikin rahamansa sai ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya dora akan wannan tafiya irin ta Annabi Isa alaihi salam na kira a bauta ma Allah shi shi kadai, a nisanci dagutu, kar a haɗa Allah da kowa a cikin bauta. Wannan yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ba mu labari cewa ya ce wato dukkan mutumin da ya yi imani da Annabi Isa, sannan kuma ya yi imani da ni Annabi sallallahu alaihi wasallam, to nan mutumin zai samu lada biyu. Wanda wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito. Kenan ashe duk wanda ya imani da Annabi Isa kuma ya imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da ladan imaninsa da Annabi Isa, kuma yana da ladan imaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faɗin haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ƙara nuna ƙaunarsa da kusancinsa da Annabi Isa da kuma muhimmanta al'amarin Annabi Isa alaihi salam a cikin wato wannan al'umma ɗin. A malamai suna cewa tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tazaran aiko su, don an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Salman, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa wani tsawon lokaci ne aka tsakanin aiko Annabi Isa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa wato an aiko Annabi Isa alaihi salam tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 600 ne. Tazaransu na aikowa shekara ne 600. Yana da kyau mu kiyaye wannan. Tazaran aiko Annabi Isa alaihi salam da Annabi Isa shekara 600 ne, kamar yadda Imamul Bukhari ya fitar a cikin ingantaccen hadisinsa. So da haka, yan uwa musulmi, dai duba da wannan za mu ƙara gane muhimmancin sanin tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da alakansa da ke da sauran annabawa. Su ma darasi ne mai kyau da za mu ɗauka a rayuwa, musamman ga mutumin da yake ƙoƙarin riko da addini. Ashe mutumin da kuka haɗa addini ɗaya, kuka haɗa kira iri ɗaya, kuke kan da'awa iri ɗaya, wadda take koda kuna da saɓanin yare, kuna da saɓanin launin fata, dukkan ku 'yan uwan juna ne. Tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tutiya da Annabi Isa, yana nuna ƙaunarsa gare shi, sai wannan ya lizumta mana ashe duk musulmin ƙwarai ana so ya ƙaunaci ɗan uwansa da suke kan aƙidan musulunci iri ɗaya, ba tare da ƙabilanci ba, ba tare da wani abu da ya shafi rarrabuwan kan jama'a ba. Ko da a ce an samu bambancin yare, wannan baya aibi a cikin addinin musulunci. Kaga wannan ke nuna maka daga cikin ɗabi'un annabawan Allah babu hasada, domin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, subhanallah, kuma ya tsarkaka, da a ce akwai wani abu na mai kama da rashin jin daɗi a ransa, ba zai faɗa mana falalan Annabi Isa alaihi salam ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana falalansa, ya gaya mana darajansa, ya nuna mana kyakkyawan alaƙar da ke tsakaninsu da shi, saboda mu ma a yau a matsayinmu Na waɗanda suke mabiya addininsa da mabiya shari'arsa, mu yi koyi da irin waɗannan ɗabi'u, saboda rabuwa ƙarfi, haɗuwa ƙarfi ne, kamar yadda rarrabuwa kuma rauni ne da kajiyawa da kasawa da ake samu. Daga cikin fa'idan waɗannan tarihi a taƙaice da muke faɗa, ɗaukan darussa da za mu amfana da su, wanda a yau da mun fahimci ƙaunar juna yana daga cikin abin da yake cike a cikin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da daraja wanda yake kan irin abin da kake kai na addini, kuma da awa ɗaya, musamman alƙibla ɗaya. Allah ta'ala ya ba mu dacewa. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah maɗaukin sarki ya fe mana. Mu haɗu a fitowa na gaba, wato fitowa ta takwas kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.